أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Alhaji Ali Mai Turare a raddin da muka sanya wa suna "In kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri". Zuwa yanzu, alhamdulillah, mun yi nasarar tabbatar wa duniya cewa kayayyaki na yaƙi da Alhaji Ali Mai Turare yake da su ba su wuce ƙarya da ƙage da sharri da jahilci da zage-zage ba, wadda za mu tabbatar da haka ɗin kamar yadda muka tabbatar a baya, musamman ma yanzu da muka samu ƙarin jawabansa, domin jawabansa da ya yi a baya wadda muka samu ba su wuce minti 10 ba, amma a ciki Allah ya taimake mu muka dinga fito da abubuwan da suka tona masa asiri. To ina ga yanzu da aka ce ya yi awa 1 da minti 15. A yadda na san shi wane ne, dole maganganunsa wasu sun goge wasu, kamar yadda za mu tabbatar. Dole wasu maganganunsa na rashin ilimi ne, dole wasu maganganunsa ya saba da shugabanninsa, duka za mu tabbatar da haka insha Allahu. Alhamdulillah, da na buɗe TikTok kawai sai gashi na ji shi yana ƙaryata abin da ya faɗa satin da ya wuce. Domin idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce ne ya ce su 'yan Shi'a a wurinsu sahabi mutum ɗaya ne, shine Imam Ali alaihi salam, kamar yadda muka danna kuka ji, kuma za mu sake dannawa ku sake ji.
Shi ma wajen dan Shi'a fa ba wani sahabi ƙwaya ɗaya in ba sai na Ali ba.
To kun dai ji. To amma a zaman da ya yi don yin raddi gare ni, sai gashi kuma ya ƙaryata wannan maganar. Ya ce 'yan Shi'a a wurinsu sahabbai kakaf ba su wuce mutum 10 ba, kamar yadda za mu ji ya ce.
Nan ɓangaren kuma su sunansu 'yan Shi'a. Amma yanzu zancen ko? Su kuma a wajen su kaf sahabbai ba su wuce 10 ba.
To malam Mai Turare, shin 10 ne kamar yadda yanzu ka faɗa, ko kuma ɗayan ne kamar yadda ka faɗa a baya? Kai kaɗai ne dai, kai kiɗanka, kai rawanka, kai gininka, ka rusa gininka. Sannan kuma wani abin da zai baka mamaki da dariya shine ya ce wai yana fara waɗannan abubuwan da ya fara na zage-zage gare mu ɗin da shari da ƙage, wai sai kana jin kira ta ko ta ina ana ta jinjina, kamar yadda za mu ji ya ce.
Billahi la ilaha illa huwa. Kira kake ji daga ko'ina, jinjina kake ji daga ko'ina, makiya kuma suna tafarfasa. Eh, ai in sako ya isa to zaka ji ana tafarfasa.
To wallahi abin da zan tabbatar ma shine yadda wasu suka kira ka suka maka jinjina, wallahi al'azim ni ma haka wasu suka kira ni suka mun jinjina daga cikin ƙasa Najeriya da wajen Najeriya. Amma abin da zai baka mamaki kuma ma wala Allah ya baka haushi shine wasu ma daga cikin wanda suka yi mun magana 'yan Tijjaniya ne, kuma suka yabi abin da aka yi. Sakamakon a cikin abubuwan da aka yi babu zagin Tijjaniya a ciki, amma akwai ƙaryata maƙaryacin da yake ce shi ba Tijjani ne a cikin raddin da muka yi. Saboda haka ina maka albishir da cewa yadda wasu suka kira ka suna jin daɗin abin da ka yi, Duk da ka faɗi ƙarya ne wadda daga baya ma kake zuwa kake goge wasu ƙarairayi, to duk da sun goya ma baya sun maka jinjina akan wannan, wannan ba matsala ba ne, zai yiwu. To mu ma muna tabbatar ma da cewa haka aka mana. Sannan daga cikin ma waɗanda suka kira mu ɗin akwai wanda yake cewa shi kan irin wannan dariyar anya lafiya ƙalau kuwa. To ala ayyi halin ba mu sani ba, da abin dariya da abin da ba dariya ba duk sai a kyalkyale da dariya. So wannan kenan. Daga cikin kayayyakin yaƙin da yake yaƙar mu akwai me? Akwai zage-zage, kamar yadda za mu ji yayi.
Kai, duniya akwai 'yan iska a duniya. Wato in ka kori wannan abu wayannan a musulunci, suwa za su shiga aljanna?
To wayannan zage-zagen dama da kai suka dace ba da mu ba. Kuma dama a baya ai kayi maganan yanke-yanke, yanzu kuma gashi ka zo kayi zagi. To sai mu ce wayannan kayayyakinka ne da muka bar maka kayanka, ka yi amfani da su tunda babu badil ɗinsu, dole da su za ka yi amfani. Amma in ba haka ba, ai mun tabbatar da wasu abubuwa waɗanda shehunanka suka tabbatar, kai kuma inkari kake yi. Shehunanka sun yi maganganu akan sahabbai, kuma ba maganganun yabo ba, irin maganganun da mu muke yin magana a kai a ce mun yi zagi, irin maganganun da Sharu Alawi ya yi, kuka fito kuna cika baki kuna sukarsa. To irin waɗannan maganganun ne wasu daga cikin shehunanku suka yi. Alhamdulillah jiya mun saka wasu, kuma akwai su da yawa. Tabbas akwai maganganun da shehunanku suka yi waɗanda wallahi azim idan muka sa su sai kun ji kunyan tuhumar mu, domin abin da suke faɗa ya dace ne da abin da mu muke faɗa, ba da abin da ku kuke faɗa ba. Ka ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, ko haka kawo. To wannan me kake so ka fitar a nan? Kana nufin Sheikh Sharif Saleh da ya kawo tarihin cewa Muawiya shi yasa aka kashe Imam Hassan bai san da wannan ayar ba ne? Kana nufin Sheikh Tahir Uthman Bauchi da ya kawo batun zaluntar Ahlul Baiti da Banu Umayya suke yi, shi bai san tilka ummatin qad khalat ba ne ya kawo? Sannan wallahi da na bibiyi malaman tafsiri, ba yadda ka fassara wannan aya haka suka fassara ba, akan son zuciya da zauƙin ka fassara. Kana nuna cewa wannan aya kamar tana magana ne akan sahabbai, ai abin da suka yi nasu ne, mu ma abin da muka yi namu ne, ba za a tuntuɓi. A'a, wannan aya ba fa goyon bayan ka take yi ba ya mai turare. In kuma har goyon bayan ka take, to shikenan, yanzu abubuwan da shehunanka muka danna su jiya suka faɗa akan wasu daga cikin sahabbai ya zama laifi kenan, sai ka tuhume su. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.